Najeriya ta fara shekarar 2026 da tsarin harajin da aka yi wa kwaskwarima daga gwamnatin tarayya da nufin faɗaɗa hanyoyin biyan haraji da inganta bin doka a faɗin ƙasar nan. Hukumomin dai sun ce garan bawul ɗin zai sauƙaƙa tafiyar da harkokin haraji da ƙarfafa tattara kuɗaɗen shiga da kuma tallafawa ci gaban tattalin arziki.
Shi mai ƙaramin ƙarfi yanzu an sassafta mishi biyan haraji. Idan abin da yake samu ke shigo shi a shekara bai kai 800,000 ba, gwamnati ta fidda shi daga biyan haraji. Amma in aka haɗa kuɗaɗen da ake bashi, abin da yake shigo shi ya kai 800,000 a shekara, to lallai tilas zai biya haraji kashi 15.
Mutane wanda ba su da aikin yi da yawa za su samu ayyukan yi, saboda me? Za a fito da kuɗaɗe a sayan su cikin kasuwanci. Gwamnati za ta samu kuɗaɗen shiga waɗanda za ta yi ayyuka muhimmai waɗanda za su taimaki al'umma. Sannan su kansu 'yan ƙasa za su samu kuɗaɗe hannunsu fiye da yadda ake tunani.
A birnin Kebbi, wasu mazauna garin da 'yan kasuwa sun yi na'am da manufar, tare da lura da cewa bayyanannun ƙa'idoji da wayar da kan jama'a za su taimaka matuƙa wajen bin ƙa'idar sabon tsarin cikin sauƙi.
Magana da ake yi na haraji, mu abinda manya sun ka kaddama ko kuma abinda manya sun ka ɗauko, ba mu da inkari gare shi. Iyaka kawai abinda zai zama ya zama na alkhairi ga 'yan Najeriya da ƙasa baki ɗaya, shi muke goyon baya.
Manazarta sun jaddada cewa ci gaba da hulɗa da masu biyan haraji zai taimaka ga nasarar manufofin. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.